أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma Annabi baki ɗaya, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan haka, ‘yan uwa, yau na zo mana da wani sirri mai girma, sirrin wato warware ƙulli, warware sihiri, warwarewan harkoki ga wanda wato yake fama da kullewan harkoki, kuma yana tunani ko zargin kamar asiri aka yi mai, to ga maganin da zai yi amfani da shi, ko in ce ga sirrin da zai yi amfani da shi. Ko wanda harkokinsa sun tsaya cat, kuma a baya ba haka ba ne. To in Allah ya yarda ya yi amfani da wannan sirri da zan yi bayani yanzu, komai nashi zai warware da yardan Allah ta'ala. Kafin nan, ‘yan uwa, in yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai tarin albarka na Taskar Asirai Malam Basiru TV, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a ainihin sanar da kai. Kuma ‘yan uwa, wannan sirri da zan yi bayani yana da muhimmancin gaske ga duk kowane irin ifɗali da aka yi na asiri, kowane irin wato asiri da aka yi, ko kuma aka kulle mutum, ko aka kulle mai harkokin samu, ko aka kulle masa wato abu da ya shafi na al'amurorin rayuwarsa, ko ma mene ne aka kulle. Wannan sirri na farkon ayan Suratul Maryam zai warware ma bi'iznillahi ta'ala. ‘Yan uwa, a bi ni a nitse insha Allahu ta'ala domin a fahimci abun da kyau yanda ake yi. Farko ana rubuta wannan kalma na ka he ainun ka he ya ainun sad ƙafa 1111 ko 111, amma son samu ka yi 1111 ko ki yi 1111. Bayan an gama rubutun, a tabbatar rubutun ya cika daidai kuma ba kalma da aka rage. Kuma kowane kalma ana fitar da shi kamar yanda yake. Bayan an gama, wato an idar da rubutun, sai a samo lemun tsami guda tara. A lemun tsami guda tara, kowanne sai a mai tsagan, wato a mai tsago huɗu kamar yadda ake tsaga lemun zaƙi. Amma ya zamana suna haɗe, ba wai za a raba tsala-tsala ba, a yi tsago huɗun amma lemun na haɗe. Yawwa, sai kuma a sake samo lemun tsami guda shida, su kuma a musu tsago bibbiyu. Amma su ma suna haɗe, ba wai su a rabe ba. Bayan an kammala, to dama an gama, dama rubutun an wanke an zuba ko a cikin akushi ko wani roba babba haka, to sai a zuba wa'innan lemun tsami gaba ɗaya a ciki. Kuma son samu ranar Asabar mutum zai aiwatar da aikin nan da safe gaba ɗaya ya haɗa, sai ya bar su a roban ya yi, in ya yini, in ya zo kwanciya bacci sai ya ɗebi kaɗan ya je ya yi niyya ya yi wanka a waje mai tsarki akan duk wasu sihirce-sihirce da ƙulle-ƙulle da yake jikinsa, Allah ya warware masa. Sai kuma ya kwanta ya bacci, sai washe gari da daddare ma ya zo ya sake ɗiban ruwan ya yi wanka. In ma ruwan kaɗan ne, kana iya ƙara ruwa in ka ɗeba saboda ya ishe ka tsawon kwanaki 7 kana wanka da shi. To insha Allahu ta'ala, duk wanda ya yi wannan tsawon kwanaki 7, to duk ƙulli da yake tattare da shi, imma ƙullin ƙulumboto ne, imma na asiri, imma na mayu, imma na iska, imma na kambun baka, imma binne ne, imma kowane irin ƙulli aka yi maka, da yardan Allah ta'ala wannan sirri zai warware ka, zai warware duk wani ƙulle-ƙulle da aka yi maka. To ‘yan uwa, nan za mu dakata, kuma ina ƙara muku tuni akan wato sabulunmu na jalfu.
Wanda muke saidawa, wanda ya shahara wajen warware asiri ko sharrin mayu ko sharrin iska ko kambun baka ko binne, kowane iri shi ma in ana wanka da shi, a yi hayaƙi, a shafa mai, a yi turare, a sha na gari, to yana warwarewa tsawon kwana 7 shi ma. Duk mai buƙata yana iya tuntuɓar mu a kan lambobin wayanmu da muke ɗaurawa a kan bidiyoyinmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
A mana liking na bidiyo, sannan a yi sharing na bidiyon 'yan uwa. In kai baƙo ne, ka danna subscribing, sannan ka danna alaman all, domin lokacin da aka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai.